Allah ya mai da su arkal umami wa alamiha. Su suka fi kowa ɗaukaka, suka fi kowa ilimi, suka fi kowa ƙarfi. To yaya haka ba za ta faru ba, alhali daman kwata-kwata Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani ne saboda ya shiryar da ɗan adam? Innama unzila alqur'anu lihidayatil bashariyya. An saukar da Alƙur'ani ne kwata-kwata don ya shiryar da ɗan adam. To sai ɗan adam ya ƙi ya karɓi shiryar a wajen Alƙur'ani, yake karɓa a wajen wasu. To ya zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Wacce al'umma ta samu ɗaukaka, ta samu ci gaba da ta yi aiki da Alƙur'ani, kuma Ƙur'ani ya tsara mata rayuwa. Babu wani littafi da yake tsara wa ɗan adam rayuwarsa mai daɗi irin Alƙur'ani. Malamai suka ce fa huwa kitabun ja'a asasan lil insan. Ai shi daman asali Allah ya kawo Alƙur'ani, ya saukar da Alƙur'ani ne don saboda rayuwar ɗan adam ta inganta. To sai muka wayi gari mun ƙaurace masa. Manufar Ƙur'ani shine islahul bashariya, gyara ɗan adam da shugabanni da talakawa da mazanmu da matanmu. Alƙur'ani shine littafin da yi bayanin halin ɗan adam gaba ɗaya. Fihi wasu ahwalu an-nafs al-insaniyya. Alƙur'ani shine yayi bayanin hanyoyin da ɗan adam yake bi ya kauce, ya lalace, da rashin lafiya na zuciyar ɗan adam. Alƙur'ani shine yayi bayanin hanyoyin tarbiyyantar da mutum. Alƙur'ani shine yayi bayanin warakar ciwuwuka da ke damun ɗan adam. Duk wata damuwa, duk wani abu da ɗan adam yake so, to akwai shi a cikin Alƙur'ani. In dai mutum musulmi ne ya yi imani, in bai sani ba ya tambayi wanda suka sani. Ƙur'ani shine fitila a rayuwar musulmi. Ina magana ne da musulmi wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafiri zai iya cewa ba haka ka faɗa ba, ƙarya ne, bai yadda ba, saboda ai shi daman bai imani da Alƙur'anin ba. Amma kai musulmi mai sallah, da kai nake magana. Fitila ce. Duk wanda ya sa Ƙur'ani a gaba to ya sa babbar fitila, kuma shine masdari, magangara na haya na rayuwar ɗan adam. Duk wani alheri da ake so a samu shine al'aslu fi tahqiqil khair lil bashariyya. Kuma Qur'ani a nan ne ake gyara ɗabi'a da sulukin ɗan adam. Da Qur'ani ne al'umma take ginuwa, shine ahad wasa'il bina'il umma. Tarihi kuma ya tabbatar mana haka ga duk al'ummar da suka rayu da Alƙur'ani, Allah ya ba su girma. Waɗanda ba su ƙaurace Alƙur'ani ba, waɗanda ba su yi hukunci da wani Alƙur'ani a rayuwarsu ba. Duk al'ummar da ta zama ta yi riƙo da Alƙur'ani, tana hukunci da Alƙur'ani, tana aiki da Alƙur'ani, to za ta yi rayuwa mai ƙarfi kuma za ta yi rayuwa cikin izza. Amma in kun kauce Alƙur'ani, to sai Allah ya sallada wasu a kanku, su yi ta tozarta ku, su yi ta wulaƙanta ku, su yi ta jan ku a ƙasa, ku yi kuka kuma ba za su ji kukan ba. Kuma Allah da za ku kai wa kuka ku ce ya taimake ku, kuma ba zai taimake ku ba saboda ba ku yi aiki da abin da ya ce ku yi ba. Da haka da mun gane mu yi imani da Allah, walau sadaqullah lakana khairan lahum. Allah ya ce da sun gaskata Allah to da ya fi alheri a gare su. Duk al'ummar da ta yi sakaci, ta ci baya wajen ɗabbaka Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani, sallallahu alaiha aduwaha. Malamai suka ce wallahi sai Allah ya ɗora abokin gabanta ya danne ta. Gashi na yadda muke rayuwa, ba sai an yi fassara ba. Mun sani yau a ƙasa muke, ana tattake mu, ana murƙushe mu, ana danne mu. Muna neman haƙƙi amma ba mu san ta ina za mu nemi haƙƙin da ya dace ba. Maƙiyanmu sun hana mu mu yadda da addini, suka sa mu faɗa da addini, sai suka sa mu mu nemi haƙƙin namu ta wani wuri ba ta hanyar addini ba. To yaya za mu yi mu samu waraka? Mu fa muna sallah, muna azumi. Ba an ce mana in wani abu ya zo ya dame mu koma ga Alƙur'ani ba? In mun yi saɓani akan wani abu mu koma ga Alƙur'ani ba? Yanzu Ƙur'ani ba zai warware mana matsalar mu ba, ba mu yadda ba. To yanzu Bature shine zai warware mana matsalar mu?
Maƙiyinmu shine zai warware mana matsalolinmu da damuwanmu? To su abokanan gaba sun gane cewa in mun yi riko da Alƙur'ani mun fi ƙarfinsu, kuma za mu yi rayuwa mai inganci mai daɗi. Kuma sun fahimta duk lokacin da suka sa mana wani abu muka yi imani da shi, muke bin sa, muka riƙe shi ba Alƙur'ani ba, to a lokacin za su samu damar raba kanmu, a lokacin za su samu damar illata mu, a lokacin za su samu kaza. Shugabanninmu ba su yarda su rayu ba sai da Turawa. Duk abin da za su yi sai Turawa sun gaya musu. In kuɗi za su karɓa sai sun je gurin sun yi ƙaramar murya, su kafa musu dokoki, su kafa musu dokoki da za su ƙuntatawa mabiyansu, su karɓi wannan kuɗin, su zo kuma su ƙuntata mana. Kuma abin da suka karɓo ɗin ya zama bai da amfani a wajenmu, sannan kuma ba su isa su canja wannan alkawarin da suka karɓo shi a can ba. Kowa ya sani dama duk ƙasar da ta lazumta wa kanta zuwa tana ɗebo basussuka a wajen Turawa, to dole ta ci baya, kuma dole a samu tsada na hauhawar farashi a cikinta. Wannan alkawari ne. Ku duba yadda suka mana. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce, ku zama ɗaya. Ka duba yadda Qur'ani yake bayani. Waddu, sun so, law takfuruna, ku kafirce, kama kafaru fatakununa sawa'a, ku zama iri ɗaya da su, masu cin kare da alade, masu rayuwa ta kafirci da tsiraici da ƙazanta. Sannan su zo su haɗa mu faɗa tsakaninmu, suna kallon mu. Amma mu musulmi an gaya mana da inda za mu koma mu samu waraka shine mu riƙe Allah. To amma yau riƙe Allah ya gagara. Har an wayi gari ma kana jin tsoro ka ce wa mutane su koma ga Allah. Yanzu in ka ce a koma ga Allah ma wani sai ya zage ka. Jiya an ce wani ya ce ayi addu'a, ayi addu'a, wani ya yi ko ya ce addu'ar me? Haka ya ce ba za a yi wata addu'a ba, wace addu'a za a yi? Lalacewar mu ta kai ga muna ganin mun shiga masifa addu'a ma ba za mu yi ba. To in ko ba mu yi addu'a ba, to sai mu zuba mu gani ko akwai abin da zai taimake mu ba addu'a ba. Haka dai rayuwar tamu take. Qur'anin nan dai shine, ko musulmi ya yadda ko bai yadda ba dai Allah zai kawo wanda za su yadda da shi. Makiya Allah malam suna faɗa da Alƙur'anin nan saboda sun fi mu wani lokacin fahimtar haƙiƙanin roman Alƙur'anin. Daka tunda makiya ne gare mu, ba sa son mu, daka sai sun bi hanyar da za su hana mu gane Ƙur'anin da ake da Ƙur'anin don su hana mu zaman lafiya. Ga misali abin da makiya Allah suke ta faɗa akan Alƙur'ani. Wani kafiri shugaban Birtaniya ne a shekarun baya can da suka gabata, ana ce da shi Gladstone, da Larabci haka suke faɗan shi. Ya ce ma dama hadha alquran mawjudan, matuƙar wannan fa kafiri ne, ya ce yana faɗa wa duniya, yana faɗa wa Turawa, matuƙar wannan Qur'ani yana nan, falan tastati a Urubba saytarata ala sharq al-islami. Turawa ba su isa su yi nasara, su sai ɗara, su samu iko akan musulmi ba. In dai kun bar su suna karanta Qur'ani, in dai kun bar su sun fahimci Qur'ani, in dai kun bar su da 'ya'yansu suna haddace Qur'ani, suna aiki da Qur'ani, wallahi ba ku isa ku yi nasara akan su ba. Wala an takuna hiya bi nafsiha bi aman. Yace kuma ba za ku zauna lafiya ku samu biyan buƙatar ku tun da kun bar Alqur'ani yayi nisa, musulmi sun yi ƙarfi wajen karanta Qur'ani ba. Dan haka duk hanyar da za su bi su kashe Qur'ani, su hana karatun Qur'ani, su mai da karatun Qur'ani ya zama baya, ya zama bai da kima, ilimin Qur'ani ya zama shine ba mai daraja ba, wallahi sai sun yi. Kuma gashi nan sun ci nasara. Ba wani wanda yake burin yau dan sawai ya haddace Alqur'ani ya zama babban mutum a cikin mutane, mutanen ma ba su mai da shi babban. Mutane nawa suka haddace Qur'ani ma ana taka su? Tsakaninmu da Allah, mahaddata Alqur'ani a cikin wanda suka san Allah a cikin suka haddace Qur'anin nan suna da daraja? Su ne talakawa, su ne wanda ba su da aikin yi, su ne ba su da albashi. Karatun Qur'ani shine za ka yi shi baka da wani ofis da za a kai ka a gwamnati. Sun gama tsarawa. Da haka in yaro zai je ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani sau 100,000, bai da wani ofis a hukumance, a gwamnatance da za a bashi a ce yau kayi abin kirki. Amma mutum zai iya zuwa ya koyo sharar titi, ya kware akan sharar titi, a rinka raka shi da jiniya ma. Muna ji muna gani mun kashe makarantun Qur'ani da kanmu, kuma mu da kanmu mun nuna wa 'ya'yanmu Qur'anin bai da daraja, bai da kima.
Dan hankalinka tashi yake idan ɗanka bai iya karatun boko ko karatun zamani ba, amma baka taɓa damuwa ba dan ɗanka bai je islamiyya ba ko bai haddace Ƙur'ani ba. Yaran mu sun iya waƙoƙi, sun iya waya, sun iya duk yadda ake, ba abin da yaran nan ba su iya yi ba. Suna da ƙwaƙwalwa, suna da basira, amma ba mu kai su inda za su haddace Ƙur'ani da zai zamanto kariya a gare su a rayuwarsu ko da mun mutu muna cikin kabari ba. Sai in faɗi hanya 100 da kafirai suke bi yau a duniya da za su hana mu karanta Alƙur'ani, su mai da shi bai da muhimmanci. Duk wani karatu mai daraja sun ba shi certificate, sun ba shi matsala, ai sun ba shi ɗaukaka, amma Ƙur'ani sun ba shi matsala. Karatun Ƙur'ani bai da certificate. Abin da za a yi wa mai Ƙur'ani shine a zo a yi taron saukar Ƙur'ani, a da ɗauki hoto, a gayyato ciyama, a gayyato sarki in ya samu zuwa, in bai zo bai turo dagaci ko hakimi, a zo a yi ɗauki hoto, shikenan an gama. Yaro ya gama, ba abin da zai. In ya ci sa'a ya zama liman anguwarsu, in ya ci sa'a. Wannan ita ce wannan al'ummar. To abin da yake shiriyar mu mun watsar da shi, an ba mu wani abin da yake na ƙarya kuma mun yadda mun yi aiki da shi. Ya za mu samu zaman lafiya da jin daɗi? Tsarin rayuwar mu ba shi ba ne, tsarin mulkin mu ba shi ba ne, a siyasar mu ba ma tuntuɓa Alƙur'ani, a kasuwancin mu a'a. In ka zo kana magana Ƙur'ani sai dai a ta zare maka ido, a ganka, a kalle ka, gama a tashi a bar maka kayanka, ba wanda zai aiki da shi. Wani ɗaya daga cikin masu yada kiristanci a duniya ana ce da shi Waston, kafiri ne, ƙwararre ne wajen yada kiristanci. Ya ce wa inna, wannan da turanci ya faɗa aka fassara shi da larabci, ya ce wa inna na narkubu sayar alƙur'ani fil madaris islamiyya. Ya ce mu kiristoci muna bibiyan tafiyan ƙur'ani a cikin makarantun islamiyya. Ka ji fa, kirista kafiri, ɗan tabshir, ɗan bushara. Ya ce muna bibiyar yadda musulmi suke karantar da ƙur'ani a cikin makarantunsu na islamiyya. Wannan makarantar islamiyyar da yau muka kashe ta, wannan makarantar islamiyyar da ba ta da kima a wajenmu yau a garin nan, na sha faɗa ina faɗa, duk a cikin unguwanninmu ɗin nan za ga duk bayan magariba da isha'i, tsakanin magariba isha'i, tsakanin bayan isha'i zuwa ƙarfe 10 dare akwai makarantun dare birjit. Akwai na 'yan mata kaga sun cika layi, akwai na yara ƙanana, akwai na manya suna zuwa ɗaukan karatu. Yanzu duk an kashe su, babu su. Da wahala kaga makarantar dare. Yaranmu yanzu masu tasowa ma duk ma ba san makarantar dare ba. Amma da duk mace musulma budurwa da yaro matashi ko ƙwallo ya je da yamma, in magariba ta yi, in dai ɗan Kano ne, sai kaga ya saka hula, ko da baya sa hula, zai tafi ina? Zai tafi islamiyya, makarantar dare. Duk mun sani a cikin gadon ƙayan nan ba za su irgu ba. Wanda ma wannan sabuwar unguwa ce, ballantana cikin gari kam. Suna ina makarantunmu na islamiyya, makarantunmu na dare suna ina? Suna ina? Babu su, sun kare. Saura 'yan makarantun islamiyya na zamani da ake yi, su ma rashin albashi, rashin biyan kuɗin makaranta ya kashe su. Iyaye su ta tura 'ya'yansu ba sa biyan kuɗi, malaman islamiyya su ta zuwa ba a biya su ma. Sai wannan ya fita ya tafi kasuwa, wannan ya samu aiki a local government ya daina zuwa, wannan ya samu ya buɗe POS ɗinsa, wannan duk sun gaurace. Matasa kowa ya ki zuwa ya karantar. Ku tambayi malamai masu kulawa da makarantun islamiyya, duk saurayin da ya tashi yana samun sana'a tsallakewa zai, saboda ba a biya, ba a biya. To duka wannan hanya ce na kashe karatuka. Ina jin tsoron daga nan zuwa shekara 10, 20, billahi azimu, in ba al'umman nan ta yi da gaske ba, sai kun rasa matasan da za su koya wa 'ya'yanku alkur'ani a makarantun islamiyya wallahi. Ya ce to muna bibiya. Ya ce wa fihi wa najidu fihi al-khatar dahim. Mun gane akwai babban hadari da yake fuskantar mu in mun bar musulmi suna karanta Qur'ani a makarantunsu na islamiyya. Yace damun babban damuwar mu alquran wa tarihul islam huma al-khatran al-azimani alladhani takhshahuma siyasatu tabshir. Tarihin musulunci ɗin nan da ake karanta wa musulmi, wani yayi kaza, an yi kaza, daula islamiyya ta yi kaza, ta yi kaza. Kaga wannan, ya ce in aka bari ana koya musulmi tarihin musulunci, to babban hadari ne a gare mu. Yace kuma in aka bar musulmi ana koya musu alqur'ani da 'ya'yansu suna koyan alqur'ani, babban hadari ne gare mu, bara mu taɓa cin nasara a kansu ba. Don haka yanzu yaƙin kar ka ɗauka na bindiga ne da makami, a'a, yaƙi ne na intelligence, yaƙi ghazul fikri, yaƙin tunani. Ya za su wargaza tsarinku, ya za su wargaza tunaninku, ya za su sa ku faɗa da addininku a karan kanku da kanku.
Yaya za su sa ku yi ta kashe kanku da kanku? Yaya za su sa ku yi ta ƙona dukiyarku da kanku da kanku? Suna zaune suna shan giya suna mana dariya. In dai ba mu zama masu wayo ba. ‘Yan uwana musulmi, Ƙur'ani yana da daraja, shi kaɗai idan ka riƙe shi wallahi ya ishe ka abin alfahari, kuma ya ishe ka rayuwa da za ka samu aljanna. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce mana duk harafi ɗaya idan mutum ya karanta shi yana da lada 10. Masana Alƙur'ani suka ce harafi harafi na Alƙur'ani akwai harafi 300,000. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi sauka yana da goma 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 sau 300,000. Za mu kawo hadisi akan haka. Wajen kusan miliyoyi za ka samu a sauka ɗaya. To daman me yake shigar da mutum aljanna? In ladansa ya fi zunubinsa yawa. To ashe ko karatun Ƙur'ani kurin ka riƙe kana yi, ka gyara alaƙarka da Allah, wannan wani lasisi ne da za ka samu cikin aljanna. Mutane suna bacci. To amma ka san matsalar, sun hana mu mu karanta Ƙur'anin, sai suka shagaltar da mu da wasu abubuwa. Yanzu waya ta ɗin nan lokacin da take ci min a yini, kallon waya, kallon WhatsApp, kallon Facebook, kallon Twitter, kallon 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 kallon, sai ci mun awa 7 a yini. Amma wallahi ba lallai in iya ɗaukan awa 1 ko minti 30 ina karanta Ƙur'ani ba. Duk abin da zai ɗauki hankalinmu ya hana mu bauta Allah sun ƙware, sun san shi. Saboda me? Sun karanta ɗan adam. Ba fa sai sun sa maka bindiga ba. Kaga wannan ladan ya kubuce ma. Bismillah kada in ka ce Bismillahir rahmanir rahim kana da lada 190. Shafi ɗaya na Alƙur'ani idan ka karanta shafi ɗaya, kamar yanzu a ce wannan ayan nan ta suratul Dain, ayatul Dain a cikin Alƙur'ani, suratul Baqara, shafi ɗaya ce aya ɗaya, kana da lada, tana da harafi 552. Da haka za ka samu lada kusan 5,520 shafi ɗaya. In kullum za ka karanta Ƙur'ani shafi ɗaya, kana tafiya da wannan ladan, banda ladan sallanka, banda ladan azuminka, banda ladan ciyarwanka, banda kaza da sauransu. Manzon Allah ya gaya mana cewa duk harafi ɗaya na Alƙur'ani a hadisin Ibn Mas'ud yana ɗauke da lada 10. Ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, alifun harafi ɗaya lada 10, lamun harafi ɗaya lada 10, mimun harafi ɗaya lada 10. Manzon Allah ya gaya mana ga wanda yake mahaddacin Alƙur'ani, wanda ya haddace Ƙur'ani ko ya haddace wani ɓangare na Alƙur'ani ko ya sa ‘ya'yansa suka haddace Alƙur'ani, ranar kiyama za a ce da shi iqra, karanta ka ƙara tafiya sama, warattil kama kunta turattilu fid duniya. Malam, Ƙur'ani shine ibadar da bayan ka yi shi a nan duniya, in ka iya shi a kiyama, a aljanna ma Allah zai ce daɗa karantawa. Duk ayar da ka karanta za a rinka luluka ka sama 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 sama, a ce inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Matsayinka kuma a aljanna yin sama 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 matsayi ne. Iya ayar ƙarshe da ka karanta, iya ƙarshen matsayinka. Ita ce ibadar da bayan ka yi ta a nan duniya, a lahira ma za a ce ka yi karatun Ƙur'ani. Amma akwai wanda zai zo ya ƙare rayuwarsa har abun ne shi a kabari, wallahi bai iya karanta Ƙur'ani ba. Zai tara kuɗi, miliyoyin kuɗi. Akwai wanda Allah ya musu arziki, duniya dai Allah ya ba su, amma Allah ba za su iya buɗe Ƙur'ani izo 60 su biya maka aya biyu ba, ba su iya ba, sun ɓata lokacinsu. Kuma wannan a wajenmu shine mutum, saboda yana da abun duniya. Wani bawan Allah ya ce muka je umra da abokina, yana da kuɗi, yana da dukiya, arziki Allah ya tara masa. Dan umran nan da ake ana zuwa a ta karanta Qur'ani na neman lada, ya ce duk za mu buɗe Qur'ani mai ta karantawa. Ya ce shi sai dai kifa kai haka. Abokinsa ya ce wani ka ɗauka karanta? Ya ce wallahi ai an samu matsala. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi ban iya karanta komai a cikin. Ya ce wallahi in ba abin da na iya, ni karatu na dai tun muna yara na allo alamtar yi ƙasa dai na iya. Ya ce yanzu wannan dukiyar da ka tara baka iya karanta Qur'ani ba? Ya ce wallahi malam mun shagalta. Ka kasa ɗaukan malami da zai zo falon ka kana biyan sa 100,000 a wata yana koya ma Qur'ani, ba za ka iya ba? A'a. Amma yana da lokacin tafiya ball da exercise da training da shi da manya-manyan masu kuɗi abokanansa.
Amma bai iya karanta Qur'ani ba. Allah ya tara mai duniya, amma ya haramta masa lahira. Allah raba mu da masifa. Da haka mai Qur'ani kullum sama yake, kamar yadda a duniya baya ƙasa, kuma a lahira ma bai zai yi ƙasa ba, sai dai in bai aiki da Alƙur'anin ba. Wanda yake karanta Alƙur'ani yana wahalar karanta shi ma, shi ma an ce yana tare da as-safaratul kiramil barara, manya-manyan mala'iku managarta. Matsayinka a kiyama tare da manya-manyan mala'iku managarta. Mai karatun Alƙur'ani shine Allah zai masa kambe, ya girmama shi da wata tajul karama, irin crown, hular sarki ta Allah da zai girmama ka ta hanyar mala'iku. Za a ce wane mahaddacin Alƙur'ani ne, wane ya karanta Alƙur'ani, a kawo shi. Ƙur'anin da kansa zai ce wa Allah, ya Ubangiji, wane na hana shi bacci, wane na hana shi kaza, wane na hana shi hutu, ya Ubangiji ka yi masa kwalliya. Sai a sa maka sutura, hulla. Kaga Qur'ani a kiyama kowa tsirara yake ko? To ma'abucin Qur'ani yulbasu hulla, sannan a sa masa tajul karama, a sa masa sutura, a sa masa hula ta girmamawa. Duk wanda ya gan shi, mala'iku suna girmama cewa waɗannan su ne bayan Allah na ƙwarai, masana Alƙur'ani, masu aiki da Alƙur'ani. Haka abin yake. Yan uwana musulmi, da Alƙur'ani da azumi suna ceton bawa ranar tashi alƙiyama. Duk mai yawan yin azumi, to wannan azumi sai ya cece shi, ya hana shiga wutar jahannama, insha Allah. Kaga azumin da kake Litinin, Alhamis, wallahi ba aikin banza ba ne. Kaga azumin Arfa da kake, kaga azumin Ashura, Tasu'a da kake, kaga azumin Siyamu Dawuda da kake yi, lokacin da al'amura suka rikice, zaka ga azumin ka yana ta zuwa yana layi, yana cewa, ya Ubangiji ka cece shi, ya Ubangiji na hana shi ci, na hana shi sha, Allah ka cece shi saboda azumin da yi. Allah zai ce azumi ya cece ka. In aka cece ka, aljanna za a kai ka. Wannan Litinin da Alhamis da kake wasa da shi, wannan azumin da ake ta bayanin falalarsa da baka yi. Haka Alƙur'ani zai zo wajen Allah a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rabbi manatu nauma, ya Ubangiji na hana wane yayi bacci da daddare. Saboda duk ma'abucin Qur'ani za ku ga yana raye dare da shi. Haka malamai suka faɗa, ba a iya riƙe Qur'ani ba a ware masa dare ba. Ya rab, ya Ubangiji, na hana wane bacci da daddare, yana yawan karanta ni, ya Ubangiji ka cece shi. Allah zai ce Ƙur'ani ya cece kai, kai ki gidan aljanna tsundum. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Da haka ya koyi uwana musulmi, ku karantar da 'ya'yanku Alƙur'ani mai girma. In kai ya kubuce maka, kana gani yanzu al'amura sun yi yawa, to ƙoƙari ka kama 'ya'yanka ƙananan nan da kake da iko da su, danne su, sa su a makaranta sai sun haddace Qur'ani. Alal aƙalli duk uban da ya kai ɗansa ya haddace Qur'ani, duk ranar da ɗanka ya karanta Qur'ani, ko kana kabari ana kai maka lada. Saboda me? Man dalla ala khairin kafa'ili. Wanda duk yayi nuni akan alheri, ba kai ka sa ɗanka ya haddace Qur'ani ba, ba kai ka biya mai kuɗin islamiyya ba, ba kai ka matsanta masa ya je ba, to duk lokacin da ya karanta Alƙur'ani ɗin nan kana da lada, ba kai asara ba. Annabi yana faɗa kamar yadda Usman bin Affan ya rawaito hadisi Bukhari da Muslim, ya ce mafi alheri a cikin ku shine wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Kaji malam, kana neman wanda ya fi alheri a cikin mutane, in ji annabi, wanda ya karanta Qur'ani kuma ya koyar. In dai kai musulmi ne kana neman waye mai alheri, to kar ka manta da wanda ya karanta Qur'ani kuma ya koyar da shi. A nan nake kira ga samari matasa, wallahi tallahi sana'ar koyar da Qur'ani babban rabo ne. Duk yaron da ya ba da samartakansa, ya ba da lokacin sa ya koya wa 'ya'yan mutane Qur'ani, Allah zai girmama shi. Duniyar da kake nema Allah bai zai haramta maka ba. Mun sani a garin nan wallahi akwai yara matasa da 'yan kasuwa ne, suna zuwa kasuwa, kwari ne, singa ne, su je su yi kasuwanci da yamma, amma wallahi da daddare suna da makarantun Qur'ani. Ka duba yadda Allah ya haɗa musu ni'ima biyu: su je kasuwa da safe, da daddare kuma su koyar da ƙannansu da 'yan uwansu. Akwai wanda suke barin kasuwa Asabar da Ladi suna zuwa makarantun matan aure suna koyar da Qur'ani. Dole sai mun yi rubdugu a haka, mu karantar da 'ya'yanmu da matanmu, don kada waɗannan mutanen banzan su haramta mana Qur'ani. In yaranmu suka wayi gari ba mai koya musu Qur'anin, to za a zo a samu lokacin da kwata-kwata ba masu Alƙur'ani.
Sai dai su koya 'ya'yanmu shaye-shaye, sai dai su koya 'ya'yanmu riƙe makami, sai dai su koya 'ya'yanmu ta'addanci. In siyasa ta zo, su ba su ƙwaya, su ba su makami, su ce su zaɓe su. In sun hau mulkin kuma ba za su musu abin da suke so ba. In sun yi kuka kuma a daki kansu. In sun ce a'a kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna afdalakum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wannan abin da nake gaya muku shine tabbas, duk wani abin da ba wannan ba wallahi gaibu ne. Mun yi imani da haka, mun yadda. Da zarar aka kori 'ya'yanmu daga karanta alkur'ani, to za ku gansu a titi da makami. Da zarar aka bar 'ya'yanmu suna zuwa suna karanta alkur'ani, suna hadda ƙur'ani, to wallahi ba za ku gansu da wannan mummuna ɗabi'a ba. Mu muka yi sakaci, mu muka zuba ido, mu muka ƙyale. Da haka Allah ya nuna mana alheri, mu ɗauka mu yi aiki da shi. Daga ƙarshe, wannan al'umma tana da tsananin buƙata dangane da kulawa da makarantun ƙur'ani, dan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za su warware mana matsalolinmu in mun yadda. Ku kula da makarantunku na alƙur'ani, ku kula da halƙoƙi na karatun alƙur'ani a masallatanku, manyanku, dattawanku, ku matsanta wa limamanku su ware muku lokaci bayan kun dawo daga kasuwa ƙarfe 8 zuwa 10 na dare. Ku rinka barin abin da kuke, ku zo masallaci a kunna inji a koya muku karatun ƙur'ani ku iya. Wanda ba su da wannan lokacin, ku matsanta ku rinka zuwa masallaci kuna koyan karatun ƙur'ani da an yi asalla asubahi. Da ofishinka da kasuwarka da matsayinka, kana da awa 2 kullum da za ka zauna kana koyan ƙur'ani a wajen limaminka, don kada a raba ka da alherinka. Duk mutumin da yake da alƙur'ani a gabansa, wallahi ba zai wulaƙanta ba, kuma za ga haske a cikin rayuwarsa. Kuma ko duniyar yake nema, za ga Allah yana bashi ita cikin haske, kuma ba abin da yake tayar mai da hankali. Wani zai kasa bacci akan wani abu, wallahi shi bai zai kasa bacci ba, saboda yana da littafin da yake warkar da shi daga bakin ciki da damuwa. Ku kula da halaqatul Qur'an, wuraren karantar da alƙur'ani, musamman a irin ƙalubale da yake fuskantar mu a yau. Idan mun riƙe waɗannan, to za mu samu waraka ƙwarai-ƙwarai da gaske. Da shi ne za mu samu ba wa 'ya'yanmu kariya tun suna ƙanana daga kaucewa, mu kafa musu tarbiyya ta musulunci ta ƙwarai. Saboda me? Duk wanda yake karanta alƙur'ani yana koyon tarbiyyar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Qur'ani ya gaya mana huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya turo musu annabi yana koyar da su alƙur'ani, yana koyar da su sunna, yana koyar da su alƙur'ani, yana koyar da su sunna. Yace da suna kan bata mabayyaniya, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da haka makarantun alƙur'ani da islamiyya, da wanda za a cikin masallatai, da wanda za a cikin azuzuwa, da wanda za a yi su a cikin unguwanni, suna da tasiri ƙwarai wajen kulawa da tarbiyyar waɗannan matasan nake muku magana. Yaran nan namu, 'ya'yan nan namu, matasa ƙanana, su nake gaya muku. In ba mu kula da su ba, to wasu mutanen banza za su karɓe mana su, su yi amfani da su, su zama mana masifa da bala'i. Mu muna gida muna jan carbi muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƴaƴanmu suna can suna barna. Da haka makarantu na addini, daman na boko kan ba sai na ce ku kai su ba, ba ku da buƙatar muku wa'azi ku kai ƴaƴanku makarantar boko. Na addinin dai, saboda ta nan aka biyo za a rugurguje mu. Na sha faɗa, malamai duk suna faɗa, daga cikin hanyar da abokanan gaba da suke ba ku gane su ba, akwai abokanan gaba a lulluɓe, su dannawa suke kawai. Hanyar da suke bi su yi maganin mu, su illata mu, suna hana 'ya'yanmu ilimi da karatu. Kuma duk wani mai ilimi, duk mutumin kirki ya sani a duniya, daga cikin hanyar ci gaban ɗan adam shine ya samu ilimi, ko da bai da kuɗi a aljihunsa, in dai yana da ilimi to ba zai wulaƙanta ba. To sun hana, kuma mu ba mu gane ba, suka ɗora mu akan wani abu daban. Da ɗora yara akan karatu shine zai sa a tashe su akan halaye, ɗabi'u na ƙwarai maɗaukaka da ladubba na ƙwarai. Kuma da shine za mu samu tarihin magabata na ƙwarai, yaya suka yi rayuwa mai daɗi, saboda sun samu inaya bi kitabillahi azza wa jal. Karantar da yara alƙur'ani yana sa su tashi akan musulunci. Karantar da yara alƙur'ani, ɗora matasa akan karatun alƙur'ani yakan sa su samu tarbiyya islamiyya, kuma za su tashi zukatansu akwai haske, Za su tashi akan zukatansu akwai tausayi, akwai kuma jin kai. Amma matuƙar yaranmu ba a bar suka je suka yi karatun Ƙur'ani ba, ba a kwaɗaitar da su ba, aka ɗora su akan wani abu, to shikenan kuma duk abin da aka ba su na ta'addanci da barna wallahi za su yi. Kuma da shi ne za mu iya kare addini. Wannan karatun Ƙur'anin da shi za mu kare musulunci. In muka zubar da shi, to shikenan ba mu ba mu samun yanci, kuma ba mu ba mu samun ƙarfi ƙwarai kwata-kwata. Kuma da shi ne idan mutum ya gafala to yanzu zai halaka. Gafala da barin Ƙur'ani yanzu ya ji aluka fi halaka, za ka faɗa cikin halaka. Idan kun haɗa yaranku suna haɗuwa a makaranta suna karatu, kun cinye lokacinsu da yawon banza a gari. Yaron yanzu bai da buƙatar lokaci, wallahi idan ka bar wa yaro lokaci za ka gan shi a titi yana ɓarna. Idan ka bar wa ɗanka lokaci wadatacce za ka ji shi yana zuwa unguwa wuri kaza wuri kaza, yana zama da 'yan ƙwaya ko yana wani abu. Ku shagaltar da su da abin alheri, ku takura musu su yi ilimi, su yi karatu, su yi boko da safe da yamma kuma su zo su yi karatun addini. Magariba isha'i kuna tare da su a masallatan ku, dare ya sai su kwanta su huta. Weekend ku bar su a gida su huta, su ɗan yi wasannin su, ku kai su makaranta. Da shi ne za ku samu nasara kuma ba za ku manta da addinin ku ba. Yaran nan lokacin da suke haɗuwa a makarantar islamiyya suna karatu, suna koyon zaman zamantakewa, tausasawa juna, kuma lallai za su yi aiki da abin da annabi yake faɗa na masal mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masal jasad wahid. Za su zama kamar gangan jiki guda ɗaya. Kuma wannan shine zai sa 'ya'yanku su rinka girmama masu ilimi. Duk wanda ya ɗora ɗansa akan karatu to ba zai taɓa ganin rashin girman mai ilimi ba. Duk wanda kaga yana zagin masu ilimi to daman ya tashi mutumin banza ne. Daman iyayensa ba su ɗora shi akan sanin muhimmancin ilimi ba. Da ya girmama malami tun yana yaro, an kai shi ya yi karatu, ba zai tashi ya zagi malami ko ya la'ance shi ko ya ɓata shi ba, ko da kuma malamin ya masa laifi. To dan kada ɗanka ya zama Farisa abun farauta, to ɗora shi akan ilimi, ko da bayan ka mutu to ba zai zamanto makami da za a yi faɗa da addini da shi ba. Za ga duk abin da ya same su za su koma ne zuwa ga ahlul ilmi wa da'awa, ma'abuta ilimi, ma'abuta da'awa, ma'abuta sanin Allah. Inda alhaja, lokacin da suke buƙata, malamai suka ce wa hudusil fitan, lokacin da fitina ta faru, duk mutanen kirki in Allah ya saukar da fitina suna komawa ne kan malamansu da masana Allah da dattawan cikinsu. Haka malamai suka faɗa. Duk mutanen kirki idan sun shiga cikin fitina, in bala'i ya same su, to sai su koma ga malamansu waɗanda suke sanar da su Allah. Dama ai shi malami ba a ce baya laifi ba, zai iya laifi, ai shi ma ba annabi ba ne. Da haka da laifin nasa dai Allah ya bashi wata falala ko yaya. Kuma shi malami yana wani hange, Allah ne yake bashi, ba ƙarfin jikinsa ba, ba kaza ba, a'a, albarkacin ilimin da yake da shi sai Allah ya bashi wani tunani na nesa wanda kai ba lalle ka iya tuno shi a yanzu ba. To in aka ɗora yara akan ilimi, to zaka ga inda hudusil fitani wal haja yarji'una ila ulama'i wad du'a, za su rinka koma zuwa ga malamai da masu da'awa. Bayan wannan, wannan shine zai cinye mana lokutan mu da muke barin 'ya'yanmu suna ainihin wato yawon banza da ɓata lokaci a bakin titi. Da ƙarshe, ya ku masu hali, ya ku masu iko, ku raya makarantunku na islamiyya na Alƙur'ani, ku ciyar da su, ku gina su, ko da ku gina a rinƙa biyan ku kuɗi ne wajen karantar da 'ya'yan musulmi. Ku ɗauki malamai ku ba su albashi mai kyau. Kada mutum ya zo yana karantarwa a makarantar islamiyya baya samun albashi mai kyau. A'a, a inganta shi, a ƙarfafa tunanin, a girmama masu yin. Ɗalibai da suka karanta Alƙur'ani a ɗauke su aiki, a ba su aiki da za su shagaltu su ci gaba da tarbiyyantar mana da 'ya'yanmu, ko a gidajenmu ko a masallatanmu ko kuma a wuraren ainihin wato bukatunmu da muka tanadar. Sannan kuma dole ne mu rinka shigar da hukumar mu a cikin harkar addininmu. Yanzu misalin mu a Kano, ai mu musulmi ne. To ai ba yanda za a yi gwamnatin Kano wata ce ba za ta taimaki musulunci ba. Mu duk musulmi ne. Da haka hukuma ya kamata ta sani cewa dolen dolenta ne sai fa ta taimaki addini, saboda ai wanda take mulka din masu ƙuri'ar musulmi ne. Kenan bai kamata gwamnati ta zo ta yi wani budget a shekara kwata-kwata a gaba da nan babu wani abu na taimakon addini a ciki ba, bai kamata ba. Kuma an sani musuluncin nan shine kuma yana da amfani, ko musulmin nan suna da amfani. To daga cikin hanyar da gwamnati za ta bi da taimakawa musulunci shine taimakon makarantun islamiyyu. Yanzu a garin nan akwai makarantun islamiyyu wadda ba na kowa ba ne.
Waƙafi ne, a taimaka musu, a gina su, a sake musu fenti, a ɗauki malamai a rinka ba su albashi. Ba wani asara da gwamnati ta idan tana taimakon malamai islamiyya an inganta su. Amma a ce gwamnati ta wayi gari kwata-kwata abin addini ba za ta sa hannu ba, ina za a ci gaba? Kiristoci sun zo sun mamaye mu, suna ta mana warwaso, suna ma alfahari cewa ba a isa a musu komai ba, alhali su a jihohinsu mu ba mu isa mu je mu yi wani abu ba. Amma mu a namu sun sani, sun samu sakewa, suna abin da suka yi. A taimake mu ma musuluncin mu, a taimakawa addini, a ƙarfafa. Na faɗa, zan daɗa maimaitawa, na faɗa ya tada ƙura kuma sai na maimaita. A jihar Kano a yanzu akwai inda musulmi bai isa je daga lasfika ce zai kalmar la ilaha illallah ba cikin ƙauyukanmu. Kirista sun hana a jihar mu. Har yanzu shiru muke, ba mu je wani motsi da aka yi ba. Ba akwai yancin addini ba? Mu yanzu akwai cocin da ba sa shiga, ai akwai gidan kurkuku, duk gidajen kurkukun mu ba inda ba sa shiga. Wallahi har gidajen mu suke bi suna raba pamphlet, bishara, bishara, bishara. A je a bincika, ba haka ba ne? Akwai ƙauyen da ya fi mutum 5,000, 7,000, dubu kaza, ko musulmi ɗaya babu. Na faɗa, na daɗa maimaitawa, in mutum ya musulunta a ƙauyen ma kashe shi ake yi. To yanzu ni mai wa'azi zan iya magance wannan? Kai za ka iya magance wannan? Waye zai? Hukuma. To duk lokacin da aka raba hukuma da addini, ya zama ba za ta sa hannunta akan harkar addini ba, an koya musu cewa a kana sa hannu a cikin addini, to muna cikin masifa da bala'i. Haka abin yake. A je a bincika, ba haka ba ne? Kisan mummuken da ake mana yayi yawa, kuma al'ummarmu tana buƙatar a faɗakar da ita malam. Wallahi wani lokacin wannan gungun jama'an sai an yi musu uzuri, suna buƙatar tauji, suna buƙatar faɗakarwa, suna buƙatar nusantarwa. Kuma dole musulmi mutumin Kano dole kai addini, tunda kai musulmi ne, kuma dole a yi maka magana addini, dan ba ka sa arna ba ne nan. Dole mu nuna 'yancinmu a jihar mu inda muke. Ba mu ce mu je jihar wani ba, amma inda muke bai kamata a hana mu sakat da aikata addinin mu ba, ba daidai ba ne. Amma wani lokacin magana ba a jin daɗin ta, sai a canja mata ma'ana. Za mu faɗa ko a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba. Mai yi wa Allah aiki, mai yi wa musulunci aiki shine ke samun nasara a cikin duk abin da ya sa gaba. Daga cikin hukumominmu da 'yan kasuwanmu da talakawanmu, ko mu talakawa in muka watsar da addini ba ma taimakon addini, wallahi Allah sai ya watsar da mu. Kuma ku dunkule ku ajiye duk abin da ya same mu gaba ɗaya, wallahi tallahi yana cikin sakacinmu da addini da rashin kulawa da addinin musulunci. Mun wayi gari in ba sa'a ba mu ne za mu zo muna faɗa da musuluncin. Ba wai wani kafiri da yake gefe yake gaba da mu ba, muna ta masa aiki kuran, mun sani ko ba mu sani ba. Allah muna roƙonka da kyawun sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Allah ka raya mu akan wannan addini. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna makomar mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Ubangiji, duk abin da zai wargaza sha'anin mu, Allah kar ka ba da nasara akan shi. Ya Ubangiji, duk makiyin mu da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah kar ka ba shi iko akan mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da matasan mu. Ubangiji, ka haɗa kawukan mu, ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu a cikin wannan abin da ya faru, Allah ka mayar musu da alkhairi. Wanda suka rasa rayukansu, Allah ka musu afuwa, ka yafe musu. Ubangiji Allah ka daidaita mu, ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka sa musu tsoron Allah da tausayi. Kun dai gani abin da ke faruwa. In kun tsaya kun yi adalci, kun gyara ƙasa, kun cire son zuciya, kun mai da hankali akan sauƙaƙa wa talakawanku, za ku zauna lafiya. Idan kuma ba ku yi ba, to ga shi dai misali ana nan ana gani. Duk lokacin da gwamnati ta bari gudanarwarta ya fita daga hannunta ya koma hannun wasu, to ƙasa ta rushe gaba ɗaya. Me yake kawo zaman lafiya? Adalci. Ko ba a iya yi 100% ba, a yi ƙoƙari a kwatanta, a rage, a ba mutane haƙuri. Ba ma son tashin hankali, ba mu yarda da shi ba, ba ma goyon bayansa. Yanzu ga shi kowa jikinsa ya gaya masa. Rana ɗaya ce duka, bai wuce awa 3, awa 4 ba. Mu mu ji tsoron Allah, kuma hukuma ku ji tsoron Allah, ku gyara.
Don mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali. Najeriya dai ita ce ƙasarmu. Ko ina za a je, ko koranmu aka yi, sai mun dawo. In ƙonewa ta yi gaba ɗaya dai, sai an samu saura, sai sun rayu a ciki. Da haka jin daɗin ƙasar, zaman lafiyar ƙasar tamu ne, ba tashin hankalinta tashin hankalinmu ne. Da haka dukanmu sai mun haɗu, mun haɗa kai, kuma mun zauna cikin nutsuwa, mu duba abin da ya kamata. Muna dai addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mana fitina, Allah ya raba mu da bala'i, Allah ya raba mu da masifa, Allah ya raba mu da sharri. Ya Ubangiji, kar ka bar mu da abin da wawayen mu suke aikatawa cikin shugabanninmu da kuma matasanmu. Ya Allah, ka ɗora mu akan musulunci, ka ɗora mu akan shari'a, ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu ikon kwantar da hankalinmu, mu tsaya mu bi ka mai maka da'a don mu samu shari'a daga gare ka. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.